In babu haƙuri, addini ba zai ci gaba ba. Addini yana buƙatar al'umma ta haɗu akan gaskiya, manufarta guda ɗaya. Abinda bai zama dole ba, mu ba wa juna uzuri akan bambancin fahimta. Abin da ya zama dole, mu yi wa juna nasiha da mutuntawa da kyautata lafazi don a fahimce mu, ba don mu tozarta junanmu ba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, ba makawa a kansa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Wannan yana da kyau, haƙuri da juna akan bambancin fahimta, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya gafarta musu. Kamar yadda na faɗa, wannan littafi wanda ya wallafa shi shine Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Babu laifi, kamar yadda muka yi a duk sauran takardun da muka karanta, mu fara da ɗan ba da tarihinsa, kamar yadda Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad hafizahullahu ta'ala yake faɗa cikin cewa karanta tarihin magabatanmu na ƙwarai, musamman malamai da salihan bayi, yana daga cikin sabubban da ke ƙara wa mutum imani. Shi yasa in ka karanta tarihin sahabbai, atba'u tabi'ai, atba'u tabi'in, sai ka ji imanin ka na karuwa. Malaman da muka rayu da su zamani ɗaya, da daman su bayin Allah na ƙwarai, in ana koyi karanta maka tarihi, sai ka jin kamar wasu tabi'ai ne, saboda karatunsu, tawali'unsu, tsantseni da suke da shi a duniya, ƙoƙarin neman halal, adalcinsu, riƙon amanarsu, juriya wajen karantarwarsu, kyautatawa ga al'umma da suke yi, wasu sai ka ɗauka kamar tabi'ai ne. Shi yasa a karanta tarihinsu akwai practical lessons da muke koya.